Sunana Jidda Ibrahim daga Sirrinsu Media TV. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan nasara a cikin wannan sabuwar shekarar.
Duniyar fasaha.
Wani tanadi kai wa wannan sabuwar shekarar?
To, sabuwar shekara, alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode wa Allah da ya bar mu da ranmu da lafiyar mu da kuma za mu ci mu sha mu sa, sai dai mu ce alhamdulillah. Da farko sunana Muhammad Haris. Yawwa, ni ina kira ne ga manyanmu daga sama zuwa ƙasa, ya kamata a ce suna duba yaran talakawa ya suke ma'amalan su, ko ta wajen karatu, ko ta wajen wani sana'a, ko ta wajen wani wannan. Ya kamata a ce su ma ba iya matasa ko kuma ba iya masu kuɗi wai za a ce ba iya yaran masu kuɗi za ana ce wai za ana iba ko ana fitar da su wani ƙasar waje ko kuma ina ne ina, duk wannan ba shine ba. Ya kamata a ce a 'yan talakawan ma, in ma ba za a iba ba a cikin 100%, ya kamata a ce in ba za a ebi 100 ba ma, a ebi ko 30 ne.
A matsayina na direba, Ibrahim Aketa Gaya, har kullum muna fata da a ce shugabanni su rinka tausaya mana. Mu direbobi, duk mai ɗamarar da ya hau kan titi, shi burinsa akan direba zai kare. Mu ba wai mun ce a mu za mu hana aiki ba, mu muna neman a rinka sauƙaƙa mana, saboda rayuwa sai a hankali. In yau kai ne fa, gobe ba kai ba ne. Abu a gyara mana hanya, duk abin da za a karɓa sai a karɓa. Jiya jiya a gabana aka yi accident a nan, wajen mutum biyar ne suka mutu, kuma matsala ce ta hanya. Don haka Allah Ubangiji ya shigo da wannan shekara lafiya, yadda muka farkon ta lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen ta lafiya.
Ubangiji Allah ya ƙara azurta mu da shugabanni hankalin sai da kan talakawa, domin gaskiya fi sabilillahi duk wani shugaba da yake arewacin Najeriya hankalinsa ba akan talaka yake ba. Dan Allah muna kira ga shugabanni su dawo hankalinsu ya dawo kan talaka.
Wannan farin ciki da nake shine farin ciki ne mai alkhairi wanda nake fatan Ubangiji Allah ya sa mu ga ta baɗi kamar haka lafiya lafiya. Kuma Allah ka canza mun sana'ar da tafi wannan mai farantin nan alkhairi a cikin wannan sabuwar shekara.
So muna godiya ga Ubangiji wanda ya sa muka iso har wannan shekarar muka tarar dukanmu a nan. To Allah ya sa mu ga na gaba wanda za mu kai da izinin Allah. So abin da yake faruwa dai, kamar yadda wayannan bayan Allah suke faɗa, haka ne. Duk wani hukuma, duk wani babba dai burinsa yana kare akan talaka mostly a wannan situation din da muke. More especially in ka gani ko siyasa ake, yaran talaka ne ake amfani da su, kuma later on yaran talaka ne suke shan wahala. Yanzu in ba mai tunane sosai ba, su yaran su suna karatu a abroad, yaran talakawa suna gaman school, a ce an je strike, an yi wane ne, an yi kaza, duk masses din abin yana karewa kan masses. To shine dai mu fatan mu su tuna akwai mutuwa, ko ma banda mutuwa akwai wannan mulkin zai iya zo ya kare.
Duniyar fasaha.